Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasancewa a cikin yammacin yau Juma'a, 1 ga watan 12 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na yamma. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa ma'aikatan wucin gadi 1,124 na tsarin Health sun tsallaka mataki na gaba a jihar Jigawa. Ayodele ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta inganta tattalin arzikin Najeriya. Kakakin APC ya faɗi asalin dalilin da ya sa aka samu ruɗani a takardun hukuncin tsige Abba Kabir. Kwanaki 20 kacal da gudanar da zaɓen jihar Kogi, 'yan bindiga sun kai farmaki gidan kwamishinan zaɓe. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani shiri na sallamar fursunoni daga gidan yarin Najeriya. Ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Ma'aikatan ilimin wucin gadi 1,124 na tsarin Health sun tsallaka mataki na gaba a jihar Jigawa. Gwamnatin Umar Namadi ta amince a ba su takardar ɗaukan aiki na dindindin, ta kuma ba da umarnin sake zaƙulo haifaffun jihar Jigawa mutum 1000 da suka yi karatu a ƙarƙashin matakin ilimi, inda suka bayyana cewa wannan mataki na lafiya ana sa inganta shi a jihar Jigawa, yayin da a kwanakin baya idan ba ku manta ba jihar Jigawa na fama da ƙarancin ma'aikatan lafiya, inda aka ƙara da cewa asibitocin jihar Jigawa suna buƙatar ma'aikatocin lafiya. Gwamna Namadi ya yi duba da wannan lamari da jihar Jigawa take ciki, inda ya ba da izinin cewa a zaƙulo wanda suka karatu a fannin ma'aikatan lafiyan a lungu da saƙo 'yan asalin jihar Jigawa har mutum guda 1000 domin a ba su aiki na dindindin a asibitocin jihar. Ayodele ya yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta inganta tattalin arzikin Najeriya. Malamin addinin Kiristan ya ce ya hango gagarumar zanga-zanga a shekara ta 2024 idan har ba a yi wa matsalar tattalin arzikin Najeriya gyara ba. Ya kuma ƙara da cewa al'ummar ƙasan da na fama da matsin rayuwa, inda ya ƙara da cewa jama'a dama suna tofa albarkacin bakinsu ganin yadda al'umma da dama suke cikin matsanancin hali, inda ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ya kamata ta yi duba ganin yadda 'yan Najeriya suka tsinci kansu a cikin wani hali, sannan ya kamata a tallafa wa marasa ƙarfi ganin cewa al'amura kullum suna ƙara taɓarɓarewa a cikin Najeriya. Kakakin APC ya faɗi asalin dalilin da ya sa aka samu ruɗani a takardun hukuncin tsige Abba Kabir a kotu. Felix Morka ya ce hakan tana faruwa ne a wasu lokutan, musamman a kotun ɗaukaka ƙara. Ya yi magana ne kan shari'ar Kano wanda kotuna biyu suka ce Gawuna ne ya yi nasara, inda aka bayyana cewa an samu kuskure a takardar kotun da aka aike na CCT paper, inda aka bayyana cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara, amma daga baya an bayyana cewa Abba Kabir ne wanda ya nasara, inda aka alakanta hakan da ƙalubalen da aka samu a kotu. Sai dai a kwanakin baya kotun dai ta bayyana cewa wannan kuskure ne aka samu wajen alƙalamin rubutu. Sai dai manyan masu shari'a Najeriya da kuma manyan lauyoyi sun bayyana cewa babu wani kuskure a cikin wannan takarda da aka sake. Kwanaki 20 kacal da gudanar da zaɓe a jihar Kogi, 'yan bindiga sun kai hari gidan kwamishinan zaɓe, inda suka yi ta buɗe wuta, suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi. Sai dai yanzu ba mu samu cikakken labari ba akan lamarin da ya faru, inda jama'a dama ke tofa albarkacin bakin su ganin cewa 'yan ta'addan sun kai mummunan harin ne gidan kwamishinan zaɓe, inda suka bayyana cewa suna neman sa ruwa a jallo kuma za su aiwatar masa abin da bai yi tunani ba. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani shiri na sallamar fursunoni a faɗin Najeriya. Da farko dai an fara da jihar Kano da Gombe, inda aka sallami fursunoni 332. A cewar gwamnatin, wannan na daga cikin shirin Tinubu na taimakawa 'yan Najeriya da kuma kafa sabuwar Najeriya, inda suka ƙara da cewa dukkanin wanda ake sallamar su daga gidan fursunan wanda aka bincike su ne aka ga laifinsu bai kai makura ba, sannan kuma aka ilmantar da su yadda za su gudanar da rayuwa, Inda aka ƙara da cewa wannan ci gaban na samuwa ne ta fannin ganin cewa an inganta rayuwar matasan Najeriya da sauran al'umma da kuma yadda ake gudanar da al'amura bisa yau da kullum. Jirgin saman sojin Najeriya ya yi mummunan hatsari a Rivers cikin babban birnin Port Harcourt. A yau ne dai Juma'a da safiyar yau jirgin sojan sama ya tashi yayin da ya aringizo inda ya faɗi a cikin birnin Port Harcourt. Sai dai yanzu ba mu kammala bincike ba, yayin da mu san asarar rayuka ko kuma jikkatan mutane da suka yi ba, amma za mu kawo muku cikakkun labarai da zaran mun kammala bincike. 'Yan ta'adda huɗu sun mutu yayin da bam ya tashi da su a jihar Borno. Bayanai dai sun nuna cewa 'yan ta'addan su da kansu suka kafa bam ɗin domin su ɗana tarko a sojojin Najeriya, amma daga bisani tarko ya ci gida yayin da 'yan ta'addan da kansu suka je suka hau kan wannan bam ɗin ya tashi da su, inda kuma guda huɗu nan take suka rasa rayukansu. Sauran bama-baman kuma sojojin Najeriya sun yi ɗan dabarunsu da kuma hikimomi yayin warware sauran bama-baman da aka naɗa. Wasu 'yan bindiga sun kai mummunan hari gidan kwamishinan zaɓen jihar Kogin ne. Maharan sun shafe kusan awa guda suna artabu da jami'an tsaro da ke gadi. Wannan na zuwa ne kwanaki kacal guda 20 bayan gudanar da zaɓen jihar Kogin, inda suka bayyana cewa wannan tamkar ƙalubale da ake fuskanta a jihar wanda ya kamata gwamnati ta mai da hankalinta a kai. Tawagar 'yan bindiga da suka addabi jama'a a jihar Kaduna sun shiga hannu. 'Yan bindigan dai sun gamu da 'yan sanda wanda aka kama su ne suka yi garkuwa da sakataren tsare-tsaren APC. Rundunar 'yan sandan ta ce ta cika hannu dumu-dumu da wanda ake zargin, inda ta ce sun bayyana musu cewa su ne suka yi garkuwa da sakataren APC a kwanakin baya. Idan ba ku manta ba, an yi garkuwa da sakataren APC a jihar Kaduna, inda mutane da dama 'yan bindigan guda takwas da ake zargi da sace sakataren APC da suka shiga hannun sun bayyana cewa su ne suka kama shi, sannan sun aiwatar da mummunan aiki. Jirgin saman sojin Najeriya ya yi hatsari a birnin Port Harcourt ne da ke jihar Rivers. Lamarin ya faru ne da safiyar yau Juma'a a sansanin sojan saman da ke Rivers. Lamarin dai ya tada hankulan jama'a a yankin yayin da jirgin ya tarwatse, sai dai har yanzu ba mu samu labarin asarar rayukan ba. Jim kaɗan bayan tafiyar sojojin da aka girke a wani ƙauyen Kaduna, 'yan bindiga sun kai hari. Mazauna garin sun ɗauki mataki na kare kansu ne, duk da zai haifar musu da wani matsala da suke tunani a baya, inda suka bayyana cewa 'yan bindigan sun kai masu farmaki ne bayan barin ayarin sojojin cikin ƙauyen nasu ba da jimawa ba, inda suka ce abin tamkar almara, inda suke ganin cewa kamar akwai haɗin baki ko kuma informa da suke taimakawa 'yan bindigan. Wani mazaunin garin ya bayyana mana cewa da barin sojojin garin ko awa guda 2 ba a samu mai kyau ba, maharan suka kawo hari, inda ya bayyana cewa maharan sun ci karensu ba babbaka kuma babu wanda ya kawo musu ɗauki, yayin da suka yi ta artabu su ne kawai suka ɗauki matakin kare kansu. Tun bayan ƙwace kujeran gwamnoni guda uku a faɗin Najeriya, ana ci gaba da dakon hukuncin kotun ƙoli. Gwamnonin dai sun haɗa da gwamnan Abba Kabir na Kano da Dauda Lawal na Zamfara da kuma Salif na Filato. A wannan karan dai kotun ɗaukaka ƙara ake jira ta yanke hukunci daidai da abin da za ta aiwatar. Kwamitin gwamnati da 'yan ƙwadago za su tattauna domin cimma matsaya kan batun albashi, a cewar ministan labarai Alhaji Idris Muhammad, yadda ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki alƙawari a baya ganin cewa an yi albashin bai ɗaya a faɗin Najeriya, sai dai al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su ganin har yanzu yadda aka kasa gudanar da lamarin. Sheikh Tukur Sani Jangebe ya roƙa wa APC nasara a zaɓen gwamnan Zamfara, tun daga nan ya ɗebo ruwan dafa kanshi, inda ya bayyana cewa shi yanzu haka ya gudu ya bar jihar Zamfara sakamakon yadda gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal yake nema ya sa shi a cikin ruwan zafi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana so a rage yawan mutanen da ke ƙarƙame cikin gidajen gyaran hali a faɗin Najeriya. Ministan cikin gida Dr. Olami shi ne ya bayyana hakan, inda ya ce wannan na zuwa ne bayan cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa mutane cewa wannan shi ne kaɗai zai nuna cewa ana adalci a Najeriya. Majalisar Dattawa ta ce bincikenta ya nuna mata an karkatar da kuɗin tallafin bankin CBN da ya ba kamfanoni. CBN ne ya ba da aron kuɗi na NEPCO naira biliyan 5.